Muna ganewa? Mu yi aiki na alkhairi, mu yi sadaka, mu yi kyauta. Watan Ramadan shine aka saukar da Alkur'ani a cikinsa. A watan Ramadan mala'ika Jibril yana zuwa su yi tilawan Alkur'ani da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Watan Ramadan shine wata kadai tilo wanda yake da Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr, a wannan Lailatul Qadr ake budget. Watan Ramadan shine Allah yake saukowa yake nema bayinsa masu neman gafara. Muna ganewa? Masu neman gafara. Watan Ramadana aka saukar da Alkur'ani mai girma ciki, aka ba wa mala'ika shugaban mala'iku ya kawo wa shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata ne wanda ba a wasa ciki. Muna ganewa? Wata ne wanda ba a wasa da shi. Wallahi duk wacce ta tsaya a watan Ramadana da ta yi ayyuka na gari, Allah zai gafarta mata abin da ya gabata na zunubanta. Amma menene zaki ki sani, kamar na fara, dole sai kin gyara. Kin gyara yaya? Tsarkin ki sai kin gyara. Zaki watan Ramadana ne sallan ki bai kyau ba, zai yiwu? Zaki watan Ramadana ne baki da tsarki mai kyau? Zaki watan Ramadana ne baki san yadda ake tsayuwa sahun sallah ba? Zaki watan Ramadana ne baki san yadda ake kira ake bin liman ba? Zai yiwu? Zai yiwu? To waɗannan duka sai kin gyara. Kuma lokacin da ba za ki kuma ki wata Ramadana ana miki gyara kina cewa ke kin fi ƙarfi ba, ba za ki taɓa yin wata Ramadana da zage-zage ba, kina zagin mutane, kina gulma mutane, kina abubuwa daban. Dole sai kin yi checking. Kuma kar ki ɗauka cewa watan Ramadana ake ɗaura gaggagaggan shedanu, amma fa yaran shedanu na nan. Muna ganewa? Yaran shedanu kuma su ne masu bi har da zuciyanki, ki je ki su motivated din zuciyanki, ki je ki shiga damuwa. Muna gane wannan? Saboda haka dole mu gyara. Shi Allah subhanahu wataala baya duba kyawun, baya duba jikin kuna, abin da ke nufa zuciyarmu kawai da ayyukanmu, zuciyarmu da ayyukanmu. Ki daina gani kaman kin fi wata. Inna akramakum indallahi, Allah ya ce atqakum. Duk wanda ya fi ku a wurin gaban Allah, ba mai kuɗi ba, ba waye ba, kawai wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Muna ganewa? Shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ta ya za mu yi mu gane cewa wanda ya fi tsoron Allah a rayuwa? Allah shi kaɗai shine zai gane waye suka fi tsoron Allah. Mun gane wannan? Saboda haka ki tattara ayyukan ki san me kike ciki. Kar ki kuskura ki ibada ba ki san me kike yi ba. Kar ki kuskura ki ibada ba ki san me kike yi ba. Za ki wahala, asalin wahala. Yau idan aka yi magana, Allah aka yi magana ni'ima, abinda kawai muke dubawa shine mu ga masu kuɗi. In an ce ni'ima, kai, mene ni'imar da Allah zai maka kololuwan ni'ima? Abinda kawai zaki faɗa sai ki ce kawai kuɗi. Haka muke faɗa ba? Kuma kuɗin nan mu sani cewa wallahi ran da za a tsaye da ke a tambaye ki game da kuɗin nan akwai aiki. Allah subhanahu wataala ya fa'ammal insani idza mabtalahu rabbahu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Haka ne ko? Lokacin da Allah subhanahu wataala zai ba wa mutum, zai ba wa bawa wani ni'ima, sai dinga kafafa, yana jin cewa an bashi, yana ta kafafa. Don Allah barin tabe ku, cikin ni'ima na farko da Allah zai miki san cewa Allah ya yi miki ni'ima, wallahi tallahi ba kuɗi ba ne. Ni'ima na farko shine Allah ya baki ƙwaƙwalwa mai lafiya. Ni'ima na farko shine Allah ya baki ƙwaƙwalwa. Kai, ni'ima na farko shine wannan kalmar shahada da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine ni'ima ta farko, gagaruman ni'ima shine wannan kalmar shahada da ba iyawanki ba ne, ba yinki ba ne, ba saninki ba ne. Allah ne ya ga dama ya ɗauki wannan ni'iman ya baki, ya baki, ya danka miki, ya zuba miki ido ko zaki ci jaraba ko ba zaki ci jaraba ba. Dole ki nemi abin da zai riƙe wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba da ilimi ba, ta ya zaki ki riƙe wannan kalma? Zai yiwu? Dole sai kin nema ilimin sa, dole sai kin nema ilimi, kin ajiye girman kai, kin tuba akan zunubanki, kin daidaita rayuwa inda zai taimaka miki a rayuwa. Idan ba haka kika ba, to tabbas ki rubuta akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. Shine na farko. Abu na biyu shine Allah subhanahu wataala ya yi miki ni'iman me? Ya miki ni'iman ƙwaƙwalwa da muke magana. Ya miki ni'ima ta ƙwaƙwalwa. Ni'ima ta ƙwaƙwalwa wannan da zai miki, ana buga ƙofa ta baya, wani ya duba mana. Ni'ima ta ƙwaƙwalwa da zai miki shine, yau akwai mutumin da zaki gan shi gashi mai lafiya mai waye, amma ba musulmi ba ne. Wani zaki gan shi ga lafiyan ga komi da inji da mai da kwakwalwarsa na, amma kwakwalwar ba mai gaya masa daidai ba ne. Haka ne? Yanzu idan kwakwalwanki, akwai mace mai kunya, wallahi ba za ta iya ɗaukan wayanta ta je TikTok tana fitar da tsarecinta ba. Akwai wanda ba za ta iya ba, amma tana da, saboda tana cikakken ƙwaƙwalwa, Allah ya bata ƙwaƙwalwa. Amma wacce za ta iya tuɓe tsirara a TikTok, ta fita social media, ke kin san kwakwalwarta akwai matsala. Haka ne? Wacce za ki gaya mata Allah ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta koma ta bi ki ta zage ki, bata san Allah ba, kin sa akwai matsala. Haka ne ko? Wanda Dawo malami ya ce masa Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka dawo ka social media ka zage shi, mun san akwai matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai matsala. Duk wacce ba ta son ta ji wa'azi, wanda ba ta son ta ji Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun san akwai matsala. Wacce take kyaman zuwa inda majalisin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke kin san kwakwalwarki akwai matsala. Haka ne ko haka ne? Sai kuma menene? Sai kuma ni'ima ta lafiya. Sai ni'ima ta lafiya. Yau ki je asibiti, ki je ki bi asibiti, ki je ki ga bayin Allah da suke kwance a asibiti, sun fa ƙirga. Shiga asibiti, ki je ki ga bayin Allah da suke kwance a asibiti, sun fa ƙirga. Mun gane wannan? Wallahi ki je asibiti, ki je ki ga bayin Allah da suke kwance a asibiti, wallahi sun fa ƙirga. Wani yana nan zaki gan shi. Na je a FMC Keffi, da na duba ba FMC Keffi, da na je sai ga wata mata, wallahi aka ce shekarar da 20 haka take kwance, kuma Allah bai ɗauki ranta ba. 20 good years tana kwance, ta hanci take cin abinci, shekara 20 kuma tana da rai. Za ta miki magana, za ta miki komai, amma kuma roban nan shine inda jikin yayi zafi a kawo ta asibiti, a kwancen nan dai shikenan, a kwancen nan ba ta komai sai a kwancen nan. Ke wannan bai isa ki gode wa Allah ba? Sa'an nan kuma ni'ima ta jiki, ta lafiyar jiki. Yau ana zaune, wasu makafi ne ba sa gani, wasu gurgaye ne. Ke a cikin suran da Allah ya miki a hakan ma kuma kina zagin hancin wata, kina zagin idon wani ƙanana, kina zagin jikin wata busasshe. In an ce ki halitta, ke kin isa ki ne? Ko sauro kin isa ki halitta? Ke kiyashi ba ki isa ki ba, balle sauro. Haka ne ko ba haka ba ne? To idan muka kasance masu godiya wa Rabbal Izzati a cikin halayyar da muke ciki, wallahi billahi Allah zai dafa mana. Mun gane wannan? Sai ni'ima na ƙarshe, ni da alcohol na ƙarshe shine ni'iman dukiya. Shine ni'iman dukiya. Because idan kika samu wannan gaba ɗaya, Allah ya baki wannan kalma ta la ilaha illallah, kwakwalwanki yana aiki da kyau, kika nema ilimin sanin zaman rayuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? At the end of the bayan ilimin sanin zaman rayuwa, kika zo kina da lafiyan jiki, kina da iko da zaki da waye waye, sannan Allah ya baki kuɗi, ai zaki aikin alkhairi. A lokacin zaki san zaki sadaka. Kuma kar ki ɗauka wai sai kina da kuɗin da yawa tukunna kafin ki san wai zaki, a'a, ba fa kina da kuɗin da yawa muke nufi ba, ba kuɗin da yawa ake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi ƙoƙari mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Haka ne ko? Ko da da ɓarin dabino, mu yi ƙoƙari mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Ɓarin dabino zai ishe waye? Ko yaro ƙarami ba zai ishe shi ba. Amma an gaya miki, no matter how little it is, duk kankantan shi da yake, ki yi ƙoƙari ki nema yardan Allah akan wannan dan ƙaramin da kike da shi. Allah zai dafa miki matuƙar kin san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Now, a cikin irin yanayin da muke ciki, akwai zaki azumi, akwai wasu mutane kasa kasa da Allah subhanahu wataala ya sanya ya kakkasa su. Wayannan mutane da aka kasa shi ne, menene yasa ake shan azumi? Da yawa idan kuka lura, idan muka zo watan Ramadana, za ki ga shine the most highest grade na tambaya kan ulcer, na tambaya kan ulcer. A'a, mai ciki dama ke tun da kike, idan kina son ki exercising kwakwalwanki, ki exercising jikinki, akwai azumin nafilfili da zaki Monday, Alhamis yana nan, ko azumin tsakiyar wata na kwanakin wata guda uku da ake yi tsakiyar yana nan. Baki yi ba kanki practice ba, baki ba ke kullun kin kare a kallon TV, kullun kin kare a kallon waya. Idan azumi ya zo sai ki ga ke bakin ciki kike, maimakon ki yi koyi da sahabbai yadda suke yi, ana farin ciki, ana tarban watan, ana roƙon Allah ya sa mu kai wannan watan da imani. Ke daga ranar Ramadan ya kusa, ke kuma a lokacin kina neman inda zaki fake kanki, zaki mannu saboda ce baki da lafiya. Babu ruwan Allah. Duk abin da kika yi, mun san ba za mu ƙara Allah da komai ba, ba za mu rage Allah da komai ba. Duk abin da muka yi akan jarabawa muke, ba mu san lokacin da za mu mutu ba, ba mu san wane yanayi za mu mutu ba, ba mu san ina za a binne mu ba, ba mu san yadda kalan kabari yake ba, ba mu san yaushe za a tayar da mu ba, mu sani ba. Wannan ya isa mu tattar kan wurin ɗaya, mu ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa sharafa lima yurid. Abin da ya kamata mu sani kenan. Na akwai kashi na farko wanda aka karkasa su. Na farko shine za su rama. Akwai waɗanda za su rama, in sun sha azumi za su rama. Na biyu su ne akwai wayanda ciyarwa za su yi. Muna ganewa? Akwai wayanda su ciyarwa ne za su ciyar. Akwai na uku, kashi na uku shine ba za su rama ba, ba za su ciyar ba. Mun gane wannan? So a cikin waɗannan duka mutum zai iya fadawa, amma ki san su tukunna kafin ki shige su. Mun gane wannan? Ki san su tukunna. Idan har kika san su, to tabbas kin samu mafita a rayuwarki. Amma in an ce su waye ne suke rama azumi, baki san su ba. An ce su waye ne ba za su rama azumi ba, baki san su ba.
Mun gane wannan? To sai mu duba mu gani.